Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Washe gari da safe suka shirya suka nufi Benin shi da Saif. 12:30 suka shiga cikin ƙauyen, ƙofar gidan Malam suka yi fakin. Babu kowa a ƙofar gidan. Kasancewar yau Alhamis babu makarantar allon malam. Tsayawa suka yi suka kira wani yaro da zai wuce suka ce ya shiga cikin wannan gidan ya ce ana sallama da malam. Haka kuwa aka yi, yaron ya shiga ya fito ya ce wai yana zuwa. 500 Saif ya ba wa yaron, ya kalli dakto sai ya fashe da dariya ya ce, ka ga likitan zamani angon likitar gargajiya. Umma ta iya haɗi gaskiya, wannan haɗin ya haɗu. Hassan na Aisa. Ya ƙarasa magana yana dariyar mugunta, haɗa fuska dakto ya yi cikin ɓacin rai ya ce, ba na son irin wannan wasan, ka bari. Kar ka ƙara min damuwa bayan wanda nake ciki. Hango malam da suka yi yasa duk suka yi shiru suka shiga cikin nutsuwarsu. Cikin mutuntawa suka gaisa da malam. Dakto ne ya ce, malam, dan Allah a yi haƙuri, tun da na tafi ban kuma dawowa ba, abubuwa ne suka min yawa na uzurin rayuwa. Gashi kuma har kyautar mata kuka bani. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Saif cike da mamaki yake kallon doctor da yake magana cike da nutsuwa yana murmushi tamkar mai son auren. Ko kaɗan bai nuna malam baya son auren ba. Malam murmushi ya ce, babu komai Hassan. Ka san shi rayuwa haka ya gada, koyaushe ɗan adam yana cikin uzuri. Kar ka damu da rashin zuwanka, tunda kana halin lafiya ai arziki yayi. Ya mahaifiyar taka da baban naka? Duk suna lafiya, sun ma ce a gaishe ka. Masha Allah, na ina amsawa, na gode sosai. Sai ku shiga cikin gidan ku gaishe da mahaifiyar Aisha ɗin da kuma kakarta. Da to suka amsa, doctor ya ciro kuɗi daga cikin motar sai ya saka a aljihunsa suka shiga cikin gidan tare da malam. Malam da kansa ya musu iso bukkar kaka, suka gaisa cikin wasa da dariya har tana masa tsiya. Ita ma da suka tashi kuɗi doctor ya ajiye mata, sannan suka je gurin Fiyar Buwaye. Ita ma suka gaishe ta. 80,000 ya ajiye mata ya ce saboda hidimar biki, sannan suka fito tare da malam. Malam ya ce ita Aisha ɗin ta shiga maƙwabta. An aika ta zo, ku jira ta, za ta zo yanzu insha Allah. Ni bari na ƙarasa cikin kasuwa. Idan ka koma ka gaishe da mahaifiyar taka ko? Da to doctor ya amsa, sannan ya dubi sai bayan malam ya ɓace wa ganin shi ya ce, shiga mota mu tafi. Cike da mamaki ya kalle shi tare da cewa ban gane na shiga mota mu tafi ba. Ai na ga amarya muke jira, ko kuma an ce tana zuwa yanzu. Ka ga amarya? Ka ga amarya a gidan uban waye? Ka ga ni ba dole ta sa na zo ƙauyen nan saboda umarnin Umma. Idan ba haka ba babu abin da zai kawo ni, mu tafi kawai. Bai gama rufe bakinsa ba kuwa ya ganta tsaye gabansa ta riƙe ƙunƙumi cike da tsiwa ta ce, alhamdulillah. Dama kuwa neman ka nake yi, mugu azzalumi, Allah ya isa tsakanina da kai. Wallahi ka cuce ni. Ta faɗi magana tana fashewa da kuka, sai zaro ido waje yana kallon ta. Cike da ayar tambayar ya cuce ta to me ya mata? Shi ma da kallon mamaki yake binta da shi cike da ɓacin rai. Saif cikin nauyin baki ya ce, ya cuce ki baiwar Allah. Me ya miki? Da ya sa za a min auren dole? Wallahi ba na son ka. Ka sa iyayena sun sa ni dole sai na aure ka. To wallahi idan ka kuskura ka aure ni ka aure Allah ya isa. Da na aure ka gara na aure mahaukaci mai tsince-tsince a bola. Haka zuciyata bata kwanta da kai ba. Tun farkon ganina da kai ba tare da kai min wani laifi ba haka kawai nake ji a jikina baka da girman alƙawari. Sai gashi daga ƙarshe hasashe na ya tabbata ta hanyar ji daga bakin mahaifiyarka. Yadda ka wulaƙanta tsohuwar matarka duk irin son da take maka. A tarihi ma cewa aka yi har mai kuɗi ta ƙi saboda kawai tana son ka. Amma tashi ɗaya ka dinga tozarta ta ita da iyayenta, wanda kake so ma ka mata wannan wulaƙancin, bare kuma ni da nake abokiyar gabarka. Ai na san ba zan tsira ba, ko da na aure ka zan sa a raina dole zan zamo bazawara kamar yadda ka mayar da tsohuwar matarka bazawara. Wannan dalilin suka saka ni ji na ƙara tsanarka cikin raina, zan yi auren biyayya saboda ban taɓa saɓawa maganar iyayena ba, haka kuma ba zan fara akan aurenka ba. Sai dai ka sani ka cuce ni. Sai dai ka sani Idan ka cuce ni, domin kuwa ban yi dacen miji na gari ba. Ta karasa magana tana goge hawayenta tare da juyawa da gudu ta bar wajen. Gabaki ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, musamman doctor. Tabbas ya yi muguwar da na sanin aikatawa Falmata wulaƙanci. Haka kuma ya ji kunya, gashi yanzu ya zamo masa tambari. Har an fara masa gori da shaidar rashin riƙe alƙawari. Wayyo ni Hassan, me zan yi na gyara kuskure na da na aikatawa wannan baiwar taka? Na cuci Falmata ba tare da haƙƙinta ba. Tabbas dole na fuskanci hukunci daga wajen Ubangijina. Domin kuwa na kasance mai watsi da alƙawari. Numfashi Saif ya sauke tare da cewa, mu je motar. Suka shiga, doctor ya dafe kansa cike da damuwa da muguwar da na sani. Sun yi nisa da tafiya Saif ya ce, damuwa ba shi ba ne abin da ya dace kai ba. Kuskuren ka ya kamata ka gyara saboda ka riga ka aikata laifi. Don haka kar ka kuskura a rayuwarka ta gaba ka sake maimaita wannan kuskuren. Domin kuwa hakan zai bi ka har zuri'arka a ce ba kwa riƙe aure. Ai ubansu ma haka ya wulaƙanta mata, haka yake wulaƙanta mata. Waye zai ba su aure a maida musu da ‘ya bazawara? Ka nutsu ka bi duniya a sannu. Kana buƙatar shawara a yanzu, dalilin da yasa nake ƙoƙarin nuna maka hanya kenan. Kansa doctor ya ɗago, idanunsa sun yi jajir tamkar gauta. Ya furta, a yanzun a shirye nake da na gyara kuskurena komai wahalar da zan sha ta hanyar gyara kuskurena. Ina ji a jikina idan Falmata bata yafe min ba, ba zan taɓa samun salama ba a cikin wannan duniyar. Amma kafin na fara nemo yafiyar Falmata, ka fara bani shawara mai ya kamata na yi. Alhamdulillah, burina kenan a ce ka gane kana aikata kuskure sannan kuma ka fara ɗaukar shawara. Neman yafiyar Falmata shine abu na farko da ya kamata ka fara nema, domin kuwa alhakinta shi ke bin ka a yanzu. Idan ta yafe maka komai zai zo da sauƙi. Magana ta biyu shine aurenka da Aisha. Kar ka wulaƙanta ta don ba ka son ta. Ka yi tunanin haƙƙin aure da ke tsakaninku. Idan ka danne mata haƙƙinta don ba ka son ta, to wallahi duniya sai ta juya maka baya. Iyayenka su tsane ka, haka duniya ta yi yawo da kai a bakin mutane. Ka ajiye ƙiyayyar da take tsakaninku, ka manta da ita, ka rungume ta a matsayin matar aurenka. Kuma matar so, na san Aisa ba ta da kunya, amma ina da tabbacin cewa za ka iya sauya ta, ta zama mutuniyar ƙwarai. Idan ka yi hakan za ta so ka, za ta kuma ɗauka abin da ya faru tsakaninka da tsohuwar matarka. Ƙaddara ce ba halinka ba. Sannan kuma ta ji kunyar wannan kalaman da ta faɗa maka. Magana ta ƙarshe shine ka ajiye wannan zafin zuciyarka, ka daina biye huɗubarta. A duk sanda ta taso maka ka yi ƙoƙarin ka danne ta, ka dinga ambato sunan Ubangijinka. Kana haɗawa da addu'o'i, sai ka ga Ubangiji ya sanyaya maka zuciyarka. Idan ka yi hakan, zuciyar iyayenka za ta yi haske, su yalwata da farin ciki, su tabbatar da cewa ɗansu ya sauya, su ci gaba da saka maka albarka. Daga wannan lokacin duk wani damuwarka za ta kau. Farin ciki, buɗi, nasara da yalwacin zai yalwaci rayuwarka. Tabbas duk cikin duniyar nan bani da masoyan da suke ƙaunata da kuma ƙaunar lahira ta ta yi kyau. Daga iyayen da suka haife ni sai kai. Kai abokin arziki ne, insha Allahu daga yau za ku fara ganin sauyi daga gare ni. Zan yi amfani da duka shawarar ka Saif, na gode sosai. Sai dai ka manta da abu ɗaya. Habib shi ma yana buƙatar na je na nemi yafiyarsa saboda na masa butulci sosai. Shi ne silar arzikina, sai ga shi na masa butulci saboda mace. Na manta da cewa shi aure nufi ne na Allah. Samu da rashin nasara duk yana cikin aure. Ko ka samu ko ka rasa. A wancan lokacin ni ne na nasarar samun Falmata, sai gashi yanzu sakaci da kuma rabon aure tsakaninsu ya sa na rabu da ita, shi kuma gashi zai same ta. Bayan ƙaddara ko ganganci zan ce ban sani ba. Ya raba mu. Zan je na nemi yafiyar shi ba don ya bar min Falmata ba. Sai dai na san na masa ba daidai ba. Na ji daɗin sauyawarka a lokaci ɗaya abokina. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amin Saif, na gode sosai. Haka suka karasa cikin gari, doctor duk zuciyarsa babu daɗi, gidan su Saif ya sauke shi, sannan shi ma ya shiga nasa gidan. Washe gari bayan la'asar doctor ya fito cikin shirinsa, gidansu ya shiga. Bayan ya gaje ya gaishe da Umma sannan ya shige sashen su Falmata. Babu kowa tsakar gidan sai Maji da Falmata suna tsintar shinkafa. A kansu ya tsaya cikin sanyin murya ya ce, Falmata, wajen ki na zo. Shiru Falmata ta bata ɗaga kai ta kalle shi ba, sai ma haushinsa da take ji a cikin zuciyarta. Fuskantar ba ta da niyyar amsa masa ya sa ya ƙara cewa, na san kina jin haushina kuma kin tsani ganina.
Tabbas na cancanci kowane irin hukunci a wajenki. Sai dai ina neman alfarmarki, ki yi haƙuri don Allah ki saurare ni. Alkhairi ne yake tafe da ni. Still bata kula shi ba, sai ƙoƙarin miƙewa tsaye ta yi za ta bar wajen. Maji ta yi saurin riƙe hannunta tare da mai da ita ta zauna ta ce, ki yi haƙuri ki saurare shi ki ji da mai ya zo. Tunda har ya ɗau ya haɗa ki da Allah, sai ki amshi roƙonsa ki saurare shi. Kallon Dakto Maji ta yi tare da cewa, ka yi maganarka, tana sauraron ka. Sunkuyawa ya yi tare da cewa, Falmata, na miki laifi, na musguna miki, na ha'ince ki. Tabbas na san na miki ba daidai ba a cikin rayuwar aurenmu. Amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Idan ba ki yafe min ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Don Allah ki yafe min. Numfashi Maji ta sauke sosai. Yau doctor ya bata tausayi, bata taɓa tunanin zai yi laushi haka ba. Har ya zo ya nemi yafiyar Falmata ba. Falmata tsaki ta ja tare da miƙewa tsaye ta shige cikin ɗaki ba tare da ta ce masa komai ba. Hawaye ne ya zubo masa daga cikin idanunsa, wai yau shi ne yake tsugunne gaban Falmata yana roƙonta ta ƙi sauraron sa. Muryar Maji ya ji tana cewa ranta ne yake ɓace, amma idan ta wuce zan taya ka roƙonta ta yafe maka. Za ta yafe maka. Shi kenan Maji, na gode, don Allah ki taya ni neman afuwarta. Kar ka damu, insha Allahu za ta yafe maka. Tashi ya fice cike da sanyin jiki. Maji ita ma ɗakin Falmata ta shiga, tana kwance rubda ciki sai famar rizgar kuka take kamar wacce take jira a taɓo ta. Zama Maji ta yi tare da cewa, me ya amfanin kukan naki? Abin da ya faru fa ya riga da ya faru kuma ya shige. Tunda har ya gane cewa ya cuce ki kuma ya zo neman yafiyarki, ai sai ki yafe masa. Kar ki manta da Allah ma da kansa yana son mai yafiya. Me yasa ba za ki yafe masa ba? Shiru still ta yi ta ƙi magana, sai faman shashshekar kuka take. Maji ta ce, magana nake miki kin min shiru, ba za ki amsa min ba? A hankali ta ɗago idanunta ta kalli Maji cikin muryar kuka ta ce, me kike so na ce Maji? So kike ki ce na yafe masa? Har abada ba zan taɓa yafe masa ba, ban taɓa tunanin cewa da bakinki za ki nema wa doctor yafiya ba. Bayan kin fi kowa sanin azabar da ya mun, ko iyayena ba su kai ki sanin wahalar da na sha ba a gidansa. Ta yaya kike tunanin zan iya yafe masa? Ba zan iya ba. Ba za ki iya yafe masa ba kika ce? Amma me yasa har yanzu akwai ɗigon soyayyarsa cikin ranki? Tunda har yanzu akwai burbuɗinsa a zuciyarki, me yasa za ki kasa yafe masa? Sai ki duba wannan soyayyar ki yafe masa. Kina tunanin ban san cewa har yanzu kina son sa ba? Ni fa ba yarinya ba ce, duk abin da kike kallon ki kawai nake. Abu biyu ne yake yawo a cikin zuciyarki game da Hassan, soyayya da ƙiyayya. Duk da ƙiyayyar ta rinjayi soyayyar, don ki yafe masa, Ubangiji ma yana son mai yafiya. Girgiza kanta Falmata ta yi tare da cewa kin min mummunar fahimta a wannan karan, domin kuwa babu soyayyar Hassan ko kaɗan a raina, wallahi na cire sa a cikin raina. Hasali ma duk sanda idanuna suka gan shi ko kunnuwana suka jiyo sautin muryarsa, nakan jin ɓacin rai da damuwa. Abubuwan da ya min sai suke dawo min kamar a lokacin abin yake faruwa. Maji, har yanzu zuciyata ba ta nutsu cewa Hassan tuban Allah da Annabi ba. Zuciyata tana raya min cewa hanya yake nema wanda zai sake shigowa rayuwata ya ƙarasa kashe ni. Ba zan iya yafe masa ba. Don Allah na roƙe ki, kar ki sake cewa na yafe mishi don Allah. Numfashi Maji ta sauke tare da cewa ba zan ƙara cewa ki yafe masa ba, amma ina son na tuna miki abin da kika manta. Ubangiji da kansa cikin littafinsa mai tsarki a waje mabambanta ya ce, Inna Allaha gafurur rahim. Allah mai gafara ne mai kuma rahama. Ubangiji ma da kansa muka masa laifi kuma ya yafe mana. Har ya haɗa mana da kyautar rahamarsa. Me yasa to mu bayinsa za mu kasa yafe wa junanmu? Ban ga hujja ko dalilin hakan ba. Na fi ki jin haushin Hassan a baya, amma tun da kika ji har na ce ki yafe masa, kin ga kuwa ai na tabbatar da ya yi tuban ya yi taubatan nasuha ne. Hukunci ya rage naki, ki yafe masa ko kar ki yafe masa. Na bar ki lafiya. Maji tana gama faɗin haka ta tashi ta fice ba tare da ta tsaya sauraron me Falmata za ta ce ba. Falmata shiru ta cike da tunani, sai can ta ce ina ba zan iya yafe masa ba. Dole sai Ubangiji ya mun sakayya akan abin da ya mun. Hannunta ta ɗaga sama tare da cewa ya Ubangiji na, ka fi ni sanin abin da wannan bawan naka ya mun na cutarwa. Ya Allah ka saka min, ka nuna masa ƙarshen zalunci tun a duniya.
Ta ƙarashe addu'ar tana fashewa da kuka tare da mai da kanta ta kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.